We are not supposed to preach, but we have to preach.
Bai kamata mu yi wa'azi ba, amma dole mu yi wa'azi.
Many story, many drama has even taken position of the preaching, but preaching is mandatory.
Kwaikwayo da waɗansu maganganu ya kawo matsayin wa'azi, amma wa'azi dole ne.
So immediately after preaching,
Nan take bayan wa'azi,
we go into the celebration,
za mu shiga bikin,
then we go into some prayers.
Za mu shiga addu'o'i kuma.
Thank you.
Na gode.
Are you there in the book of Matthew, chapter 2, verse 1 to 12, and I'm going to pray.
In mun samu, Matta sura 2 daga aya 1 zuwa 12 shi ne inda za mu karanta.
In Jesus' name. Father, this is your scriptures we are going to read. Interpretations and mystery of meaning should come from above. Give us the understanding. For in Jesus' mighty name I pray. Amen.
Amen.
I'm repeating it again by saying that we are reading the book of Matthew chapter 2, verse 1 to 12.
Ina maimaita shi kuma za mu karanta Matta sura 2 daga aya 1 zuwa 12.
You are there, I'm reading.
In kun samu, zan karanta.
Jesus was born in Bethlehem in Judea during the reign of the King Herod. About that time, some wise men from the eastern lands arrived in Jerusalem asking, "Where is the newborn King of Jews? We saw his star as it rose, and we have come to worship him." King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem. He called a meeting of the leading priests and teachers of the religious law and asked, "Where is the Messiah supposed to be born?" "In Bethlehem in Judea," they said, "for this is what the prophet wrote. And you, O Bethlehem, in the land of Judah, are not least among the ruling city of Judah. For a ruler will come from you who will be the shepherd of my people Israel." Then Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared. Then he told them, "Go to Bethlehem and search carefully for the child. And when you find him, come back and tell me, so that I can go and worship him too." After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. They entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures, chests, and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. When it was time to leave, they returned to their own country by another road, for God has warned them in a dream not to return to Herod. May the Lord bless the reading. Because of time, I will say the Hausas to bear with us.
Domin gudun lokaci, Ba za a karanta Hausa ba.
We have a topic today.
Muna da kan jawabi yau.
Listen.
Mu
Listen.
Mu saurara.
Christmas is for you.
Kirsimeti naka
ne. Listen.
Mu saurara.
Christmas is for you.
Kirsimeti naka ne.
Christmas is not for somebody.
Kirsimeti ba na kowa ba ne.
It's for you.
Amma domin ku.
If you have believed in Christ.
Idan mun gaskanta da Yesu.
If we believe in Christ, Christmas is for us.
Idan mun gaskanta da Yesu, Kirsimeti namu ne.
But if you don't believe on Christ,
Amma idan ba mu gaskanta da Yesu ba, Kada mu yaudari kanmu.
don't deceive yourself. Christmas is not for you.
Kirsimeti ba namu ba ne.
I say our topic today, listen.
Na ce kan jawabin mu yau, Mu saurara.
Christmas is for us.
Kirsimeti namu ne.
It's for you.
Namu ne.
It's for me.
Domin na ne.
But if you don't believe on Christ, Christmas is not for you.
Amma idan ba mu gaskanta da Yesu ba, Kirsimeti nan ba namu ba ne.
If you don't accept Christ, why do you waste your time?
Idan ba mu karɓi Yesu ba, Me yasa muna bata lokacin mu?
Christmas is not for you because you are Herod.
Kirsimeti ba namu ba domin mu Hiridus.
Herod couldn't agree with the birth.
Hiridus bai yarda ba. Bai yarda da haihuwa.
Christmas is not for Herod.
Domin haka Kirsimeti ba na Hiridus ba.
Do you think
San ko Hirudus lokaci ne kawai, suna nan har wa yau.
So if you don't believe on Christ, Christmas is not for you.
Idan ba mu gaskanta da Yesu, Kirsimeti ba namu ba ne.
But our topic say,
Amma kan jawabin mu na ce,
Christmas is for you as you listen.
Kirsimeti domin mu Yayin da mun saurara.
This is a clear story.
Wannan sanannen labari ne.
The Bible says he was born in Bethlehem.
Littafi ya ce an haife shi a ƙasar na
Bethlehem in Judea.
Bethlehem ta Yahudiya.
I was happy with the questions of one of the presenters.
Ina da farin ciki domin tambayar da ɗaya ta yi a nan.
Even the CRS teachers in secondary school and other places, they say they always give their option Bethlehem, which is wrong.
Ko masu koyarwa a makaranta ma suna ba da nasu ilimi cewa a Bethlehem, amma ba daidai ba ne.
But the real answer is the Bethlehem in Judea.
Amma asalin amsa shi ne Bethlehem ta Yahudiya.
Because Bethlehem, the Judea is the actual cycle of the area in Bethlehem where the baby was born.
Domin Bethlehem, Yahudiya shi ne inda aka haifi yaro.
So that was when the King Herod was ruling.
Shi ne inda sarki Hirudus yana mulki.
Up to now, everybody sitting down here, you were born in one of the kings of the order.
Har wa yau waɗansu da muke zaune an haife mu a hannun waɗansu sarki.
Our great-grandfather were born during the reign of a king.
Iyayenmu an haife su ne a lokacin mulkin waɗansu sarki.
Even you, even I, even your daughter.
Ko ma kai, ko ni ma, Ko 'yarka.
There is no any human being that will tell you that he was not born during a particular king reign.
Ba wata mutuntaka Ba wanda zai ce ba a haife shi lokacin mulkin wani sarki ba.
So therefore, it is a history.
Saboda da haka ya zama labari.
But the question is, what happened when the king saw your star?
Amma tambayar shi ne, me ya faru Da sarki ya ga tauraro?
He hear you.
Idan sarki ya ji ka.
I want to tell you now, open your eyes.
Ina son gaya maka, buɗe idanunku.
What happened to Jesus' time?
Abin da ya faru lokacin Yesu.
Hear me and hear me well.
Ku ji ni da kyau.
It's still happening.
Yana nan har wa yau.
Anybody that born during a particular king or ruling council, they are watching your star. They want to know, and they are still trying to know, who are you? Who are you born for? And what are you born for? Up to now, they are studying. And that is why there are some young men and young girls, they cannot grow in the village. They will kill them because they have seen you, that you're going to become something in that village, in that city, in that town. And this is still happening. It's not only King Herod. King Herod, many kings are still Herod.
Waɗansu sarakuna da dama suna nan kamar Hirudus, shi ya sa waɗansu ba za su yi girma a ƙauyukansu ba, domin a sarki za su dinga duba tauraronsu. Idan sun gane cewa tauraron ka ne za ka zama wani abu, za su kashe ka.
Ko mai mutane, ko mai wani, every man bori A ba masa shugaba, shugabanci na dare da shugabanci na rana za su bincike rayuwanki, rayuwanka, ko za ki zama waye, ko za ka zama waye.
Kowane ƙauye, kowane jeji, a duk inda an haife ka.
Idan sun gano, za su yi gaba da kai kamar yadda aka yi gaba da haifuwan Almasihu. Ina son gaya maku, ba King Hirudus kawai ba, ba Sarki Herod ba, har wa yau duka ko da kakawunku ne ko da antinku ne, har yanzu suna zama shugaban bincike haifuwanku ko za ku zama mene.
Whether it's your great grandfather or your grandfather, they are up to date searching for your life so that to see what you become in future.
That is verse 1.
Shi ne aya 1.
Now there was a shepherd.
Akwai shehuna.
There was a Magi
Akwai shehuna wanda suka gan tauraro
who saw the star of the newborn.
Na jariri nan.
That we saw the star rose up.
Sun gan tauraro ya tashi.
Anybody that is born of a special child,
Duk da wanda ya haife shi ta musamman,
there must be a particular event on the day, on the birthday.
Akwai wani abu da zai faru, hidima da zai faru a ranar.
Even up to now,
Har wa yau ma,
a day that a woman is giving birth to a special child, there must be something happening in that village.
Ranar da mace za ta haifi ɗa ta musamman, akwai abin da zai faru a ranar.
So up to now, sometimes there will be a shouting, a shouting, elderly people will hear a sound in that village. They say, "What happened?" At that time, that woman is giving birth. So it showed a particular sign for something.
Har wa yau za ku ji wata ihu har wa yau, kamar lokacin da aka haifi wancan abin ya faru, haka nan kuma har wa yau ma yana faruwa.
But the one of Jesus, they saw a star.
Amma na Yesu Kiristi sun ga tauraro.
What do you mean by star? As we continue with the service.
Me yake nufi da tauraro da za mu ci gaba da sujada?
Star referring to light.
A tauraro ana nufin haske ne.
And light refers to a word of God.
Haske yana nufin kalmar Allah.
I proved to you in Psalm 119 verse 105.
Na nuna muku a Zabura 119 aya 105.
I proved it to you in Psalm 119 verse 105.
Na tabbatar muku da shi a Zabura 119 aya 105.
Psalm say, "It was the light that is on my path.
Mai Zabura ya ce, Haske ne wanda ke hanya na.
Without the light, I cannot walk."
In ba tare da hasken ba, ba zan iya tafiya ba.
So this is the light, that is the star. Without that star,
In ba tare da tauraro ba, Da mutane ba za su iya tafiya ba.
these people are not to walk. So when they gave this report to King Herod,
Da inda sun kai wannan sako ga Sarki Hirudus, A Sarki Hirudus bai ya fusata.
oh, King Herod was not happy. Did you understand what I said? I said they saw the star.
Na cikin gane abin da na faɗa, na ce sun gan tauraro.
They went and reported to the king.
Sun je sun gaya wa sarki.
Do you know that the Magi or the shepherd,
Kun san cewa shehunan nan
they have done what is right?
Sun yi abin da ke daidai?
Oma chipai ihuku, oma chipai bekawo, oma chipai ikinaka, oma chipai ledi, oma chipai wajirku, abuzun, ma mbia abuzun akyawozo, ni ya ni adan ya ba cho. Be mbia aya na atsu ya di to ba se kwa kwa be da, abo aya ma iku. Ima iku ase tse da mbia bo mbia ha. Mbia atsu wa tala ma na be ba wo. Be sa wa ba.
Sun yi mummunan abu ne. Idan kai ko daga wani kauye ne ka fita, idan ka ga wani abu mai girma, ya kamata a je a gaya wa sarki.
Be sa wa ba ama a ku be nya ba.
Ba su yi mummunan abu ba, amma zuciyar sarki ya baci.
The Bible says king was not happy.
Littafi ya ce sarki ba shi da cikin farin ciki.
But they told him that we saw a star.
Amma sun gaya mashi mun ga tauraro.
We want to go and worship him.
Mun so mu je mu yi masa sujada.
It's a problem, oh.
Ya zama damuwa ne.
See king sitting down.
Mun ga sarki a zaune.
Somebody came and report to you that they saw a star is leading them. They want to go and worship another king. Aye.
Sun gan tauraro yana masu jagora su je su yi wa wani sarki sujada.
Oh, should be a disturbance.
Zai zama damuwa.
Really should be a disturbance.
Gaskiya zai zama damuwa.
But I want to say, it is what is above them and is above the king.
Amma ina son ce, Abin da ya fi ƙarfin su ne har ma da sarki.
So may the Lord help us.
Ubangiji ya taimake mu.
So while the king was disturbed,
Yayin da sarki ya damu,
he called all the elderly ones.
Ya kira manya.
He called many people.
Ya kira mutane da dama.
He said, "Let them come."
Ya ce bari su zo.
He was doing finding.
Yana bincika.
Oh, he never knew that there was a prophecy on the ground.
Bai san cewa akwai annabci a kasa ba.
But they have to tell him that yes,
Amma ya kamata su gaya masa yi.
There was a prophecy that somebody will be to born in Bethlehem or Judea.
Akwai annabci da ya ce wani za a haife shi a Bethlehem ta Yahudiya.
Before anything happened, there must be a prophet of prophesying.
Kafin wani abu ya faru, Dole za a samu annabi da zai yi annabci.
Even today, before anything happened, there are prophets that are prophesying.
Har wa yau ma, Kafin wani abu ya faru, akwai annabawan da suke annabci.
So this is what they are telling him.
Shi ne abin da suke gaya masa.
King Herod called them a meeting.
A Sarki Hirudus ya kira Ya ce dukansu su zo.
A private meeting. Come, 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 come. While he was doing the finding,
Yayin da yana bincike, ya ce, idan kun tafi,
he said, "If you go, go and come back and let me know.
Ku je ku dawo, bari in sani.
Let me also go."
Ni ma in je.
He never knew that God is wiser than him.
Bai san cewa Allah ya fi shi wayo ba.
They went their way.
Sun yi tafiyarsu.
And then he called his people and gave them order and command.
Ya kira mutane sai ya ba su umarni.
Killing an innocent baby in the city.
Su je su kashe yaya marasa wanda ba su san komai ba.
So by our reading, down to where they finally reached where they killed the baby.
Ta wurin karatunmu, Inda suka kai inda sun je su kashe yaro jariri.
But the mystery there, number one, have you seen your star?
Amma asirin shi ne, na ɗaya, Ka ga tauraronka?
As you want to celebrate this Christmas,
Yayin da kana son ka yi bikin wannan Kirsimeti, Ka ga tauraro?
have you seen star?
Eh.
Ka tabbata akwai wani haske na zuwa zuciyarka, a zuciyarki cewa za ki ci Christmas?
Do you confirm that there is light that is coming through your heart that you are going to celebrate Christmas?
In babu, za ki ci wanne?
If not, well, how can you celebrate it?
Waɗansu babu tabbaci cewa haske na zuwa zuciyarsu, magana Ubangiji na zuwa zuciyarsu, sai magana dambe da mai gidansu domin Christmas. To wannan wani tauraro ne kenan zai kai ki gaisuwa?
Some people did not see light in their heart. There is no light in their heart. It's only to fight with their husband. Which kind of celebration are you going to celebrate?
Mutane nan sun gani tauraro nan, sun gani haske nan, sun bi domin su je su gaishe Yesu. Ina tambaya mu Kirista na har yanzu muna wannan biki, wace irin haske ne muka gani? Wace irin haske muka gani? Wace irin haske ne yana zuciyarmu wanda za mu yi wannan biki a kai?
These people follow the star to go and greet Jesus Christ. A question is coming to us that which type of star that we see that it will make us to celebrate this Christmas.
Da suna gaya muku cewa Tauraron nan yana nuna ma'anar haske, haske kuma kalma, akwai kalman Allah zuciyarka da kake so ka yi wannan biki.
I earlier said this.
In babu kalman Ubangiji, to yaya kana so ka yi wannan biki?
This star represents the light of God and also the word of God. If there is no light in your heart, how can you celebrate this Christmas?
In ba ka da hasken nan,
If you don't have this light,
me zai ja ka zuwa biki?
What will cause you to go to the
Me zai ja ka ga gaisuwan Yesu Kristi?
What will cause you to greet Jesus?
Wanda an jima ma za mu zo mu nuna alama kamar yadda suka yi. In ba ka da kalmar Ubangiji, ba ki da haske, to me zai ja ki ki zo ki ba da kyauta nan?
Very few times we are going to celebrate Jesus Christ if you don't have the light and the word of God. And what will cause you to come and do this celebration?
Tun farkon shekara muka ce, kowa ya saurara muryar Ubangiji.
In the beginning of the year, we say, Everybody should listen to the word of God.
In ba ki ya saurara muryar Ubangiji, to kin rasa tauraron ki kenan, kin rasa haske da zai kawo ki domin ki yi wannan biki lafiya.
If you don't listen to the word of God, you have lost your star that will lead you to celebrate Jesus.
Rashin haske kenan waɗansu sun mai da Christmas ranar dambe ne.
Lack of light makes some people the Christmas Day to be fighting.
Mutanen nan da suka bi tauraron nan, suka bi hasken nan, da a ce babu tauraro, da ce babu haske, da za su yi babban dambe, da za su yi zagi, da za su yi jimaya, da za su yi neman juna, domin duhu wuri ne mai mugunci.
These people, had it been that there is no star, they would have been fighting on the way because darkness is a place of evildoer.
Abin da ya sa shirin Christmas ya zama shiri shirin shashanci ba.
That is the reason preparation of Christmas Has become another way of some people to get lost.
Inda akwai haske, ana shashanci ne.
Where there is light, They are doing also fornication.
Duk wanda ta yi shashanci, duk wanda zai shaye-shaye, duk wanda zai maye, duk wanda zai maitanci, a shirin wannan Christmas, ya rasa haske kenan.
To anyone that to anyone that is going to be to anyone that is going to be to anyone that will within this Christmas, He has lost his life.
Domin mutane nan sun bi haske.
Because these people follow light.
Ka gaya mani, wanda ya bi haske, yana tafiya, Zai nema mata hanya ne?
Tell me, he that follow light, he is walking. Can he chase woman in on the way?
Amma duk wanda ya nema mata a wannan period na Christmas nan, babu haske.
To anyone, To anyone
Wanda ya nema miji a wannan shirin bikin nan, babu haske. Inda akwai haske, ba wanda zai yarda ya yi mugu.
There is nobody can Everybody is looking for darkness.
Kowa yana neman duhu ne. Gaskiya zan bi ku gida.
Truly will follow you.
Gaskiya malaika zai bi ku gida.
Truly the angel will follow you at home.
Idan ya tar kuna yin wani mummunan hali a wannan Christmas, wato ba ku da haske kenan.
If he found you doing evil thing within this Christmas time, we show that you don't have light.
Amma duk wanda yana da haske, ba zai yi maitanci ba, ba zai yi zagi ba, Ba zai ki waɗansu ba, wuri zoze ba, wuri mamuza ba, wuri chomuza, Wuri chopa ba ba wuri yu.
To anyone that have light, he cannot bewitch He cannot insult. He cannot reject some people. You cannot reject somebody. You cannot say something. You will love your brother. You will love somebody that doesn't have, you will give unto him.
Amma ayo Christmas ci yo ba tina zepa.
Amma lokacin Christmas shine lokacin kiyaya ga waɗansu.
Ndara yiri pa ba ha.
Na ce irin waɗannan mutane.
Ajiya hiridu ci ya kubete.
Har wa yau Hirudus ya zama kakansu.
Ibe yo Christmas ha ma zepa aya ku Hiridus.
Idan lokacin Christmas nan kana kyashin wani, kakanka Hirudus.
Ibe yo Christmas ha.
A lokacin Kirsimeti nan,
Ma zepa ci pa jukumba i Urushalima.
Kai kana kyashin wani, kai mutanen Urushalima.
Be da aku ba pa jukumba i Urushalima miki be bai wa be fu.
An ce sarki da mutanen Urushalima zuciyarsu ya baci.
Ajiya pa jukun na fa miki be na bai ayo Christmas. O mo ma fa miki yo, o ma fa miki ma bai ibe yo ha ma a ci dona hu ci kama wo ci a Hiridus ba pa jukun Urushalima.
Har wa yau mutane suna barin zuciyarsu ya baci lokacin Christmas. Idan ka ci gaba da haka, Allah na kirganka cewa Hirudus kakanka ne.
Be ba be ya fa.
Sun bi haske.
Be ba be ya fa ya ya.
Sun bi haske zuwa.
Be ba be ya fa ya ya.
Sun bi haske zuwa.
Be ya du Yesu ko be du Yesu ba?
Sun sami Yesu ko ba su same shi ba?
Pajukun suna ba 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 ya du Yesu ba.
Mutane da dama mun bi ba mu samu Yesu ba.
Har je shi ba mu ra ba ti.
Har wa yau ba mu gamu da yaron ba.
Apa ma shu ba wori.
Wanda ya gamu da yaro, Wanda ya yarda ya hadu da yaro, Wanda ya yarda da haske, Zai gamu da yaro.
Apa ma zinde na wi shu ba wori. Apa ma zinde ba haske. Wi shu ba wori. Ma shu ba wori.
In ya hadu da yaro, Alamar rayuwarka zai canja.
Alama rayuwar vika. Apa zuna shu ba wori na chiti iri ba.
Wani baya taba hadu da yaro ya zauna.
There's no one that is in contact with that child and remain the same.
Babu wanda zai gamu da dan nan ya zauna haka kuma.
As much as you've been in contact with that child, your life shall be counted.
Yayin da ka gamu da yaro, Dole rayuwarka za a yi.
Your life shall be recognized.
Dole za a gane rayuwarka.
You're going to be differentiated.
Za ka bambanta.
You're going to be distinguished.
Dole a bambanta ka.
If you want to be distinguished, follow the light and meet the child.
Idan an bambanta ka, ka bi haske Domin ka samu game da yaro.
The child is very special.
Dan da ne ta hakika.
Hallelujah.
A yabe Ubangiji.
People of God,
Mutanen Allah,
during this period,
daidai wannan lokaci,
up to now, there are still wicked ones.
Har wa yau akwai mugaye.
Be careful.
Mu yi lura.
Be careful.
Mu yi lura fa.
Everybody be careful.
Kowa ya yi lura.
There are still wicked ones, like in those days.
Akwai mugaye har wa yau, Kamar zamanin da.
So be careful.
Sabili da haka mu yi hankali.
There are still people looking for Jesus to be killed.
Akwai masu neman Yesu su kashe shi.
If you don't take care, that particular Jesus in heaven, they will not kill him, but the one in your hand, they will kill him.
Idan baka yi lura ba, Yesu na sama ba za a kashe shi ba, amma na hannunka za a kashe shi.
Christmas da yawa, waɗansu sun yi wasa, An kashe masu Yesu.
Christmas, most of the Christmas, some people play over it. They have killed their Jesus.
Idan lokacin Christmas, in baka yi lura ba, ka koma ga Hirudus.
If it's the time of Christmas, If you are not careful, You have gone back You have gone back.
Ka koma ga muguncinka. Ka koma wurin saurayinki. Ka koma ga ma'aikacinka.
You have gone back to
Lalle wancan Hirudus zai kashe shi.
Truly, that person, Herod, will kill him.
An gaya masu cewa, yayin da za ku tafi nan, in kun je kun samu ɗan, sai ku dawo
They told them that as you are going back, if you saw the child, then you come back
domin shi ma ya je gaisuwa.
So that he also will go and greet him.
Ina son sanar maka, daidai wannan lokaci ba, wani zai rude ka.
I want to announce to you, at this very time, Somebody may deceive you.
In ka sami Yesu ka dawo.
If you go to see Some people have Jesus.
Waɗansu suna da Yesu. Ka koma ga kiran wani.
If you go back to somebody call,
In ka amsa handshake call na wani a wannan daidai Christmas nan, Yesu ka za a kashe maka.
They will kill your Jesus.
Yesu ki za a kashe maka.
They will kill your Jesus.
Somebody that call you for fornication, that call you for adultery, it's like a King Herod that say, "Go and greet him and come back."
Wanda ya Wanda ya kira ka Yana nan kamar sarkin Hirudus wanda ya ce ka je ka gaishe shi, ku je ku gaishe shi ku dawo.
Did they return?
Sun dawo ne.
But if it is nowadays, you are celebrating Christmas and you are calling by an evil man.
Amma idan zamanin mu ne,
An evil man is calling you, you are going.
Kana bikin Yesu Kiristi, mugun mutum yana kiran ka, kana tafiya.
An evil woman is calling you, you are going.
Muguwar mace tana kira, kana tafiya.
But the wise men, they didn't do that.
Amma shehunan nan, Ba su yi haka ba.
Every Christian is supposed to be a wise man.
Kowane Kirista ya kamata ya zama mai wayo.
Every Christian is supposed to be a wise woman.
Kowane Kirista ya kamata ya zama mai wayo.
Every Christian is supposed to be a wise girl.
Kowane Kirista ya kamata ya zama yarinya mai wayo.
The example of the wise man is not just a story.
Labarin wannan shehunan nan ba labari ba ne kawai.
It should be a prayer point for somebody.
Amma ya zama kan addu'a ga wani.
Oh Lord, during this period, help me to be like the wise man.
Wa Ubangiji, wannan lokaci, Ka taimake ni in zama kamar shehunan nan.
Help me to be like a Magi.
Ka taimake ni in zama kamar shehunan.
Let me not behave foolish.
Kada mu yi rayuwar wawanci.
Let me not be foolish during Christmas.
Kada su yi wawanci lokacin Kirsimeti.
Tachi don ta sanyo.
Ya Allah, ka taimake ni.
Ime yo Christmas ka jeje ba.
A wannan lokacin Kirsimeti kada yi
Ka jeje ka fo ba.
Kada yi wawanci shiga hannu.
Apajukun ba zana ba be ci ba ye kinye, aba mana ta ita, e ai Krista e ci pa ba ye kinye, amma Krista suna jika bi.
Wannan abu yana nuna mana alama mu yi wayo ne, amma Kirista da dama har wa yau muna wawanci.
Apajukun ba na jeje kasiya ne wa babare, kasiya na kavo, in duniya amma ba Krista ba ne.
Wannan suna wawanci su koma su shiga hannu a duniyan nan,
Ma de zo be so pi mana ya be na ya.
Waɗansu addini sun sa Yesu a gaba sun ci gaba kenan.
Ko ma ba be ni be ka Yesu ma ki ba.
Ko ka bi su yaya ba za su juye ba.
Ama zhizhi Krista jia be ma ba, be ta be ba Yesu a be ka se ma ki.
Amma Kirista da dama yau sun ce suna bin Yesu.
Aba tu Krista ma ta be ba Yesu a be ka se ma ki.
Manyan Kirista sun ce suna bin Yesu, za su koma baya.
Be ta be ni ma ya ni a ka se ni.
An gaya masu in kun je ku dawo.
Be a ka se ni.
Sun dawo ne.
Abu jina ye tsa na pa Yesu ka se na ya.
Me yasa yau ka karbi Yesu kana koma baya?
Ndeni aba za na ndeni, na ndeni aba za na ka se ma ki.
Ina tambayar ku wannan
Abu e sa yo zinde ba Yesu jina.
Kai me yasa ka yarda Kana koma baya?
Una ka se ma ki. Una ka se be pa ba de pa.
Kana koma Kana koma wurin
Una ka se be pa ba pa pa. Una ka se be pa ba nya be da bo Yesu.
Kana koma wurin wanda suna so kashe maka Yesu.
Ma tso ka fo ba ani no kwe ma bia we na. Ani amu nya pe ka si da yo.
In ka so ka gaji ne, ranar shari'a zai ce bawa na Bill Cassidy ya gaya maka.
Ni ga di ba je.
Mu rabu da wawanci.
Krista ba ko so hi ni ga di ba je je.
Kirista na muryan warkaswa, mu rabu da wawanci.
Aba za na ba nga je je.
Wannan mutane sun ki wawanci.
Be nga be nga be je.
Sun ki wawanci.
Be nga be ye.
Sun ki koma baya.
Afa da.
Littafi ya ce
Be ba fiya ya.
Sun bi tauraro nan har zuwa.
Na tsun da yo muzami.
Ina son gaya maka dan uwa.
A Yesu e ba na ya.
Yesu da muke bi nan.
Ba gbɔn ba.
Ba karfinka ba ne.
A piyo yo.
Akwai wuta.
A haske yo.
Akwai haske.
Ba ya ya.
Ka bi zuwa gaba.
Haske do ya ya.
Haske zai kai ka gaba.
Haske do ya be a pa wazu.
Haske zai kai ka wurin mai cetonka.
Afa da be a ya fa jira be ya ya be a pa wazu fe tɛri yo. A be ne ma pa wazu fe tɛri yo.
Littafi ya gaya mana cewa hasken nan ya kai su inda aka haifi mai ceton nan.
An bɔru.
Ni da kai ma.
Ma zende.
In mun yarda.
Be de ya.
Zai kai.
Be de ya be pa wazu.
Zai kai mu wurin mai ceton nan.
Ba pa ba wazu fe tɛri na fe tɛri ba an bɔ e ba ne fe tɛri.
Ni da kai ba muna a duniya ne.
Be si ba ti fe tɛri ya.
Da cike muna duniya.
A ti fi ba wazu zuru.
Muna cikin masu ceto.
Be ya be ya afa ti no dara wa be fo be de de ra.
Littafi ya gaya mana da suka kai wuri.
Bible say they bow.
Littafi ya ce sun rusuna.
And worship him.
Sun yi masa sujada.
It means Christmas period is a period of worshiping.
Yana nuna lokacin Kirsimeti lokacin sujada ne.
It's a period of bow down and worship God.
Lokacin da za mu rusuna mu yi wa Yesu sujada.
That's why some churches refuse to celebrate rice and meat and anything. They use Christmas period as a period of worshiping and doing crusade all over. That is why other Christians are copying it. They consider it as a period of worshiping God.
Waɗansu ɗariku da dama, Kirista da dama sun yi koyi da wannan lokacin Kirsimeti, sun yi ci da sha, ba su hankali a wurin shinkafa ba, suna yi wa Yesu sujada. Shi yasa suna yin haka har wa yau.
So people of God, as we follow our star to where he is born,
Mutanen Allah, kun bi tauraro nan zuwa inda aka haife shi, Mu rusuna.
we should bow. We should worship him.
Mu yi masa sujada.
It's a time of respect.
Lokacin biyayya ne.
It's a time of honor.
Lokacin ban girma.
Ama ba zhizhi.
Amma yayanmu.
Aba zhizhi ne yo Christmas.
Mu yayanmu suka girma.
Aba zhizhi ba ma yi fi kira ne yo Christmas so ayo sa lebe bi ayo ma chi.
Amma yayan da muka haifa a duniya ba su ɗauki lokacin Kirsimeti lokacin biyayya ba, lokacin taurin kai.
Aba zhizhi be bia sho be, bia yondo be, bia muzo yondo be, na be ta ne ko jo yo. A yondo na ga ko ta na be ze na de ma na ga ko.
Yayanmu suna riba knuckles suna kan iyayensu, kamar za su faɗi, suna yin dariya, sun ce iyayensu suna faman faɗi.
Be damu ni ba.
Ba su damu ba.
Ayo yo ni a se ba yi chi ma.
Lokacin da muna koya wa yayanmu taurin kai.
Ayo na chi a ba yo na na ma wa.
Lokacin da yaya ba su zama gida, iyaye ba su Lokacin da yarinya tana yawo da ta
Ayo na ya fo ma chon. Na bi ba ji ni da wa ni ki Christmas ni ya happy Christmas ni du ya ni.
Har suna tambaya yayan, kuna tafiya bikin Kirsimeti kun samu mai?
Wa ni ka duwa ni bia a be ni ta ni wazi na ayo Christmas chi yo ya fo ni.
Da kun shiga addu'a da jumawa, wani wuri ne aka lokacin roƙon kuɗi ne.
Ayo Chi na wa Yesu na wi chi chi ni wa ni ba ki ba yi ni husu.
Allah na Yesu na jinkitarwa.
Amma kuma wo wa ni ma ne ka shi ju wa ba yi ni na ba ibe Christmas su, a ye fu na pa be su. A be ba ki na ga a ta ma ba ya nyunu tuti. Kwa wa nyunu tuti, ka kwa nyunu tuti, nyunu di zo anzu. A be ni ma chi bo kwa ma ne yi wura, o yi ni she wura. So ni yi wura na sa ko ni ba a ba chwa ni Happy Christmas, Happy Christmas. To o wa fi bia, o wa fi bia na be sa nyunu di zo anzu ni yi wu. A wu isi ni she te. Then ba ji la Christmas be la, o ga ni ka wa ko wo ni wa, i jo to wo ra sa Happy Christmas. Mo ma be wa, o na be ni o ya, be ni be yo ka.
Edi yo kuna.
Sun ce yaro nawa aka ba
ka? Fo be ya ya. Ba be wazi ya na da ye.
Da wazi yana
Ayo a o yi chi no hwe.
Lokacin da baba Ya ka su ba Allah girma.
Ayo ma yi chi no hwe. Ayo mu ti she u fu yo no.
Lokacin da
Ayo yo no fu mu ti she.
Lokacin da
Ayo ko le ba nu na su.
Ya lokacin da kowa ya nasu.
Ma kan yo ai fa ba ji na ta yawo.
Amma lokacin da kuma yaya suna yawo.
Ayo fa kaya wa kaya wa.
Lokacin da kuma yaya suna shiga Ya yi duk abin da ya
Sa ba za wa chon. Ayo a wuri ya ori ya yo na bi do yo na chon.
Lokacin da yaro zai yawo ya zo lokacin da ya ga dama.
A January ba February ba dia deliverance kana.
Janairu da kuma Fabrairu kubutarwa ya maka.
Agwa fada mu.
Abin da littafi ya magana, Abin da littafi ya magana kafin In ba haka ba mu yi Ya kamata mu canja.
Agwa fada Christmas chi bu. January ya sa January. We should change. If we don't change, we are in trouble.
In ba mu canja ba, Muna cikin damuwa.
Bible said they worship him.
Littafi ya ce sun yi masa sujada.
They give what they give.
Sun ba da kyautar-kyautarsu.
What is your gift?
Menene kyautarka?
Da be ayo be wa be wa wa be de agwa be wa be de, amma mo chu na ni yi wa na cho mama.
Littafi ya ce sun yi ma yaron nan sujada, sun ba da abin da sun so su bayar, kai ba ka so ka yi bayarwa, kana so ka karba ne.
Wai ki ci na ni ba ta ti ci ni da aya Christmas bia o.
Waɗansu kuna ce aya Christmas ya zo.
Christmas bia o.
Christmas ya zo.
O ni to yo to yo.
Eh, zan yi kyauta, zan samu kyauta.
Ko le pa ni apa tu chi na o balance bia na Christmas bia aya ni to yo. Ayo Christmas ayo ri yo yo.
Lokacin Christmas ba
Ko ma wa pa tu kwa ri yu. O ka ba mi kia na ri pa.
Ko kana da wanda za su baka, ka kasance da zuciyar bayarwa.
Don be a dun wa be yu hwe.
Sun je sun samu yaron nan sun yi masa biya.
Afa be po fandu a bebe.
Littafi ya gana sun bude abonan kudinsu.
Ba mi ya ni na ba naira 20 ya ni this one po fandu be yu ko.
Yayin da na ga kuna manna naira 20 da 10 kun bude asusun kudin ku.
Christmas na gege gege.
Ko Christmas din ya zo maku da gaggawa?
Buyo ni mi a gege gege.
Kun gan ya zo maku da gaggawa ne?
Gege gege ba.
Bai zo masu da gaggawa ba.
Ya da tu bi jini.
Sun je sun rusuna.
Ba ya ta ci de gode ya.
Sun ce, ya Allah, mun gode.
Ka ba ma ri vo azu.
Ka tura ya cece mu da
wanda Ka ba ma ri vo awa ki te te ya.
Ka tura wanda ya cece mu da
Afa na be pondu be.
Littafi ya ce sun bude asusun
Be da na be de fo jofi ju be. Ma be ba.
Ba ce sun sa Cewa sun bude abonan su, kudin su.
Be pondu be. Da no turanci.
Fada a turanci.
That they open their treasures.
Sun bude asusu nasu.
But this time, some of you want to give gift.
Amma wannan lokaci, Waɗansu idan kuna so ku yi kyauta, Kuna bincika.
You are searching. Oh, my hand has touched that 10 naira.
Wancan hannu na ya taɓa wancan naira 10.
But it was a period, as like in a service, like in a church on 25th.
Amma ya zama lokaci ne, kama a sujada, Kama a sujada ranar
It's a time that you should open your heart and give openly.
Lokacin da za ka bude zuciyarka ka ba da hannu
It's not a sign, it's not a time of searching for 50 naira, searching for 10 naira.
Ba lokacin binciken naira 50 ko naira 10 ba ne.
We only spend our money to our dressing.
Kullum muna kashe kuɗin mu akan kaya.
Is that what the Bible say here?
Abin da littafi ya faɗa ne.
When they heard that the child is born, they follow their star.
Da sun ji labarin, Sun bi tauraro.
They went there and worship him.
Sun je su yi masa Sun bude asusunsu.
They opened up their treasure. But now we have opened our treasure to our cloth.
Amma muna bude asusun kayanmu.
May the Lord deliver you and deliver me.
Ubangiji ya kubutar da kai da ni.
I say, may the Lord deliver us.
Ubangiji ya kubutar da mu.
They open up their treasures.
Sun bude asusunsu.
They give their gift.
Sun ba da kyautarsu.
Then they had the dreams.
Sannan sun yi mafarki.
Dream is very important.
Mafarki yana da kyau fa.
It's one of the ministry.
Ya zama wani bishara.
Dream is a ministry.
Abin mafarki ya zama bishara.
It's a gift of a ministry.
Ya zama baiwa na bishara.
They had a dream.
Sun yi mafarki.
And the angel came and told them, "Don't go back."
Sai wa malaika ya zo ya gaya musu, Kada ku koma baya.
That is the second time.
Shine na biyu kenan.
In the middle there, they refused to go back.
A ciki ya can, Sun ki koma baya.
Then they still have a message. They still had a message.
Sannan su samu sako a cikin mafarki Cewa kada ku koma.
that don't go back. Don't return back to Herod.
Kada ku koma wurin Hirudus.
After Christmas, don't go back.
Bayan Christmas, Kada ku koma.
Don't go back to your evil.
Kada ku koma cikin mugunta.
After Christmas, I know somebody here during this period, you're going to be in contact with Jesus.
Bayan Kirsimeti, na sani wani a nan a wannan lokaci Za ku gamu da Yesu.
I said Jesus will touch you.
Yesu zai taba ku.
Because of this celebration, for now to 25th, or for now to New Year, the Lord, you're going to be in contact with God.
Domin wannan biki, daga nan zuwa ko daga nan zuwa sabon Za ku gamu da Ubangiji.
But the
Amma tambaya shi ne, shi ne hanyar shi ne,
the call should be, dokan shi ne in gaya maka kada ka koma. Kada ka koma baya.
You should not go back.
As far as you repented, as far as you agree that the Savior is born and that he has been given to you, is to save you.
Yayin da ka tuba, yayin da ka yarda kuma an baka, Ya cece ka.
Don't return back.
Kada ka koma.
Don't go back.
Kada ka koma.
Don't go back to your sin.
Kada ka koma wurin zunubinka.
They warned them not to go back to Herod.
An gargaɗe su kar su koma ya nuna
It means they should not return back to their evil.
Kada su koma wurin Ina Hiridus?
Where is your Herod? Where is my Herod?
Ina Hiridus na?
My former sin is my Herod.
Zunubi na na da shi ne.
My former mistake is my Herod.
Kuskure na na da shi ne Hiridus.
So I should not return.
Kada in koma.
You should not return.
Kai ma kada ka koma.
If you return, I want to tell you, assuming they return that day, you know what will happen?
Idan ka koma, ina son gaya muku, da ce sun koma wancan rana, Kun san abin da zai faru?
They will have killed all the Magis.
Da za a kashe duka shehuna.
King Herod will say, "Kun ci durun uwa, ba kun maishe ni ne ba sarki ba?
Hirudus zai ce, "You turned me not to
Kun je kun gaishe sarki kun dawo ba?"
You went and greet the king and come back.
To a kama su a kashe su.
They should kill them all.
Da Hiridu zai fara kashe su ne.
Herod will have killed all of them.
Ina son gaya maka.
I want to announce to you, you, if you go back to your sin, You are the one to die.
Kai ma ka koma ga zunubinka, kai ne za ka mutu ba. Kai ne za ka lalace ba.
You are the one to be destroyed.
Kada ku ce mugun addu'a.
Don't say it's a wicked prayer.
Duk wanda ya koma ga zunubinsa, ji Yesu a Matthew Sura 12.
Anyone that go back to his sin, I saw the
Ya ce ka yi hankali ba.
Say you should be very careful.
Mummunan wannan abubuwan sun dawo, za ka sha wahala.
You will suffer.
In ka koma ga jiyanka, in ka koma ga zunubinka, za ka sha wahala.
If you go back to if you go back to your sin, You shall suffer.
Aya 13 ya ce, an zo a gaya ma Yusufu, daga yaron nan da matan nan, ku je wani kasa.
Verse 13 says, they come to tell take your child with the wife And go to another city.
To da ce wa'annan ba su saurare mafarkin da suka yi ba,
And they that these people didn't listen to their dreams, They will be the one to die.
su ne za su mutu. Kafin a zo nan, malaika da ya gaya masu cewa kada ku koma, mala'ikun ne sun zo sun gaya wa Yusuf, Joseph, cewa kada ku zauna nan, ku tafi.
Before they should come back, the angel that said is the angel that come and That you should not stay here, you should go.
So I am telling you, Jesus will never die.
Ina gaya maku, Yesu ba zai mutu ba.
Jesus has no end.
Yesu ba shi da ƙarshe.
If you play, you have an end.
In ka yi wasa, Kai kana da ƙarshe.
Because they told the Magi, they came back and told Jesus, told the father and the mother of Jesus, they should escape.
Domin an gaya wa shehuna, sun zo sun gaya wa Yesu, sun gaya wa iyayen Yesu, Cewa su gudu.
I want to tell you, if you believe on Christ, escaping life will be your portion.
Ina son gaya idan ka gaskata da Yesu,
You shall be free from your enemy, and you will be free from your trouble.
Za ka kauce daga Wannan shi ne
That is the message of the Lord.